Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023, wato ranar zaɓen gwamnoni.
Kan zaɓen na matakin jihohin Najeriya ne.
An gama seta na'urar BVAS domin yin aiki da shi wurin tantance mai kaɗa ƙuri'a da aiki sakamakon zaɓe. An yi atisayen horaswa wa jami'anmu daga SPO, collation da presiding officers.
To lallai, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta ba da umarnin a kama shugaban Rasha Vladimir Putin saboda laifukan yaƙi da ake zargin ya aikata, waɗanda suka haɗa da yin garkuwa da ƙananan yara daga Ukraine. Matakin da kotun ICC ta ɗauka na jiya Juma'a ya yin Allah wadai daga fadar Kremlin. Mai magana da yawan fadar ta Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce Rasha bata taɓa amincewa da kotun ICC ba, kuma ta ɗauki hukuncin da ta yanke a matsayin wofi dangane da abin da ya shafi Rasha. Ya ƙara da cewa umarnin abin takaici ne kuma ba za a yarda da shi ba. A cikin wata sanarwa da kotun ICC ta fitar jiya Juma'a, ta ce akwai dalilai masu ma'ana da za a iya yarda cewa Mr. Putin na da alhakin aikata laifi guda ɗaya kan sace ƙananan yara a Ukraine. Rasha ta amince da cewa dakarunta sun kawo yara daga Ukraine zuwa Rasha, amma ta ce wani ɓangare ne na wani shirin jin kai na kare marayu da yara da aka yi watsi da su. Wannan sammacin na kotun ICC dai shine na uku kacal da kotun ƙasa da ƙasa ta bayar ga shugaba mai ci bayan Umar al-Bashir na Sudan da kuma Muammar Gaddafi na Libya. Ƙasar Iran a jiya Juma'a ta rataye wani Bakurde da masu fafutuka da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke kallon sa matsayin fursunan siyasa, inda suke ƙara nuna fargaba kan yadda ake samun karuwar kisa a ƙasar a wannan shekara. Muhayyidin Ibrahim mai shekaru 43 an rataye shi ne da asuba a gidan yaron Urmiya da ke arewa maso yammacin ƙasar Iran, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran IHR da ke da headquarter a ƙasar Norway da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Hengaw suka bayyana a wata sanarwa da suka fitar daban-daban. Ƙungiyoyin sun ƙara da cewa an kuma kashe wasu mutane biyar bisa zarginsu da laifuka masu alaƙa da miyagun ƙwayoyi a Urmiya a safiyar jiya Juma'a. An kama Ibrahim ne a shekarar 2017 a wani rikici inda aka harbe shi a kafa kuma aka yanke masa hukunci a shekara ta gaba. An zarge shi da hannu wajen tafiyar da ƙungiyar KDP a Iran, wacce aka haramta ayyukanta da ta daɗe tana fafutukan neman 'yancin cin gashin kai ga yankin da Kurda suka fi yawa a Iran, sannan an same shi da laifin tada bore. Prime Minister Ariel Henry ya ce yana da niyyar bawa dukkan jami'an tsaron ƙasar dama domin yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ƙarfi. Sanarwar ta bazata ta jiya Juma'a headquarters sojojin Haiti ta zo ne a daidai lokacin da wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da matsa lamba da su tura dakaru masu ɗauke da makamai na ƙasashen waje don taimakawa 'yan sandan ƙasar ta Haiti wajen kwantar da tashin hankalin da ya ɓarke. Ian Robinson Sabilios yana aiki a ofishin manema labarai na ma'aikatar tsaro ta Haiti, kuma ya tabbatar da kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa jami'ai suna aiki kan shirye-shiryen tura sojoji. Ba a dai bayyana lokacin da za a fara aikin sojan ba ko kuma rawar da za su taka ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a wata kotun tarayya ta dakatar da sammacin kama tsohon Firayim Ministan Pakistan Imran Khan, inda ta ba shi dama da ya bayyana a gaban alkali a yau Asabar don amsa tuhume-tuhumen sayar da kyaututtuka da aka bashi yayin shugabancinsa na shekaru 4. Hukuncin ya kuma sassauta takun saka tsakanin magoya bayan Khan da jami'an tsaro a wajen gidansa da ke Lahore, babban birnin lardin Punjab, inda aka jikkata mutane da dama daga ɓangarorin biyu. Rikicin ya barke ne a ranar Talata a lokacin da jami'an 'yan sanda suka yi ƙoƙarin kama shugaban jam'iyyar adawa ta Pakistan Tehreek Insaf ko PTI saboda ya kasa gurfana a gaban kotu da ke babban birnin ƙasar Islamabad domin fuskantar zargin cin hanci da rashawa.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kamar yadda aka ji, yau 'yan Najeriya ke ɗunguma zuwa rumfunan kaɗa ƙuri'a don zaɓen gwamnonin jihohi da 'yan majalisun dokokin jihohi, kamar dai yadda wakilinmu a Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya ya yi shimfiɗa.
INEC, wacce ta ƙara wa'adin mako ɗaya zaɓen ya zama a yau Asabar, zai gudana jihohi 28, zan sauran jihohi takwas na da lokacin zaɓen su daban da sauran dangi. Akalla dai manyan jam'iyyu APC da PDP na da 'yan takara dukkan jihohin, inda wasu jam'iyyun da suka hada da NNPP, Labour, SDP, YPP da sauransu suka tsera jihohi da dama.
Dole duk duniya ta san cewa an cuce mu. Dole masu wanda
Suna zanga-zangar 'yan adawa zuwa INEC cewa BVAS ba ta yi aiki a zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisar tarayya ba. A nan jami'a sashen labarun hukumar, Zainab Aminu ta nana da shiri tsaf don aikin BVAS a yau ɗin nan.
An gama seta na'urar BVAS domin yin aiki da shi wurin tantance mai kada ƙuri'a da aiki sakamakon zaɓe. An yi atisayen horaswa wa jami'anmu daga SPO, collation da presiding officers.
Za a rufe rumfunan zaɓe da ƙarfe 2:30 na rana agogon Najeriya, amma duk wanda yake kan layi zai samu damar kaɗa ƙuri'a ko ƙarfe nawa za a ɗauka. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru, to da yake yanayin shirin zaɓe ya fi komai tasiri kan yanayin sakamakon zaɓen, za mu fara ne da batun na shiri. Kuma da yake ingancin shirin zaɓen Najeriya na wannan karan ya matuƙar ta'allaka kan ingancin na'urar BVAS, za mu fara ne da halin da wannan na'ura ta BVAS ke ciki a halin yanzu. Har yanzu dai ga Nasiru.
Hukumar zaɓen, wacce ta ɗige zaɓen jihohin daga makon jiya zuwa wannan mako, ta yi aikin saita muhimman bayanai don zaɓen kamar takin zaɓen da kuma kwanan wata. INEC ta ce kowace rumfa na mallakar na'urar, kuma za a kawo ƙarshen duk ƙalubalen da aka fuskanta wajen sarrafa na'urar don samun mafi sahihancin sakamako. Jami'a sashen labarun hukumar Zainab Aminu ta ce hukumar na buƙatar duk masu zaɓe su fito su kaɗa ƙuri'ar su da tabbacin samun sakamako daga na'urar da ake wa kirari tana taimakawa wajen yaƙi da maguɗi.
Kuma insha Allah rabbi, matsalar da aka samu da BVAS a wasu wurare a zaɓen da ya gabata, zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisu na tarayya, ba za su maimaita kansa a zaɓen da muka yi tunkara ba. Kuma in mun duba zaɓen da ya gabata, na'urar BVAS ya yi aiki a wurare da dama, musamman lokacin tantance masu kada ƙuri'a. A inda aka samu ɗan tangarɗar na'ura shine lokacin aikewa da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a yanar gizo bayan an gama zaɓe a rumfunar.
In haka ne, me ya dace bisa doka masu zaɓe su yi matuƙar INEC bata cika alkawarin ba? Barista Musa Adamu lauya ne mai zaman kansa a Abuja.
Ground ne wanda za a shigar da petition. In baka cikin BVAS ba za ka yi zaɓe ba. In za a iya tabbatar da shi a kotu, kuma mutanen da suka yi wannan korafin su nawa ne? Total vote din in aka cire nasu zai rinjayi abin da mai nasara ya samu? Ba zai rinjaya ba, to zai zama bata lokaci ne kawai, sai su bari kawai.
Alhaji Umar Gital na daga 'yan siyasar da zaɓe baya wuce su tun 1999, ya ce ba mamakin sabuwar na'urar ta samu tutsu kafin a gwanance da aiki da ita.
Abu in ya zo sabo, to dole sai an bi shi a hankali. Abinda mutane ma suke korafi, waɗanda ba su ji daɗin abun ba, suna korafi ne akan yaya ba a sa shi wannan sakamakon zaɓen a cikin na'urar zamani da aka yi alkawari ba. To abu in aka ce aka yi alkawari, to dole a cika, amma in aka samu matsaloli da zai iya hana wancan, tun da akwai hanyar da za a iya yi a yi zaɓen nagari, to dole ne a yi a bi wannan hanya domin a samu a yi zaɓe nagari.
Dan takarar adawa a NNPP a Bauchi, Halliru Dauda Jika, ya yi fatan na'urar za ta yi aiki kamar yadda aka yi alwashi.
Dole sai wani masana sun je sun tantance, ko kuma a kotu, kotu ta tantance shi ta yanke hukunci a kai. Amma dai muna sa rai in Allah ya yarda za a yi abin da aka dace wannan karin, tunda shi ba zaɓe yake yi ba, shi kawai yana tantancewa ne. To tantancewa kuma sai an tantance mutum kafin a bashi zaɓe. Sannan doka na wannan hukumar zaɓe da aka yi ta ce idan aka tantance bayan an kada kuri'a, idan namban kuri'a da aka kada ya fi namban tantancewa, wannan zaɓen an soke shi ko wannan akwatin an soke shi.
A yanzu haka PDP da Labour na shirya shaidu don gurfanar da hukumar zaɓe gaban kotu kan zargin keta haddin aiki da BVAS. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru, to baya ga yanayin na'urar BVAS, me ake ciki game da faɗaɗɗen shirin zaɓen?
Zainab Babaji, gare ki.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya ita ce ke da alhakin shirya zaɓe da aiwatar da shi bisa yadda dokar Najeriya ta tsara. Hukumar kuma ita ce ke tanadar da dukkan kayayyakin da ake buƙata domin gudanar da zaɓe bisa gaskiya da kuma cikin kwanciyar hankali. Gabanin yin zaɓen gwamnoni a jihohi 28 na ƙasar da majalisun dokoki 993, hukumar zaɓen ta ce ta shirya tsab, domin kuwa tuni ta fara raba kayayyakin zaɓe zuwa ƙananan hukumomi don tabbatar da ba a samu jinkiri wajen kai kayan zaɓen a mazaɓu ba, inda ta ƙara da cewa ta horar da turawan zaɓe a matakai daban-daban. Malam Shehu Abdul Baba, shugaban sashen ayyuka na hukumar INEC a jihar Plateau, ya ce a wannan karo sun fara raba kayayyakin aikin ne tun ranar Laraba gabanin zaɓen don kaucewa matsalolin da aka fuskanta a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya.
Saboda mu tabbatar cewa abin ya kai da wuri, kin san mun samu dan matsala wancan zaɓen, to shi yasa hukumar zaɓe ta yi wannan nazari, ce mu fara wannan abin yau Laraba kenan ko kuma gobe Alhamis. To saboda su EO su tantance, su duba komai da komai ya cika kafin su tasu je. So abin da muke da su, kamar ga muke, akwai ballot paper da kuma result sheet. Shine mu zan muke za mu ba, mun ga mun gama ba su ballot paper, in su gama tantancewa za mu ba su kuma result sheet insha Allah.
To kamar yadda ka fara bayani cewa a wancan karo kun samu matsaloli, a wannan karon wani tabbaci kuke da shi na cewa zai kai kafin ranar zaɓen?
Eh, to kinga kamar na ɗaya, wancan karon mun ba shi ranar Alhamis ne, yau kuma muna ba shi ranar Laraba. Kuma wannan karon su jami'anmu na local government ba su samu lokaci sosai sosai ba sun duba ba. Kuma yanzu sun samu lokaci yau da gobe da jibi, in akwai matsala ko ba samu ba, kinga su gaya muna, mu kuma mu sai mu gaya ma can headquarter mu na Abuja da abin da babu, kinga za a yi da wuri a ba mu kuma mu ba su. Duk mun samu motoci yanzu nan suna nan, ga su kika duba kina duk motoci zuwa 17 ɗin da suna nan muka ba su ɗauka. Daga nan za mu sa ba musu security, jami'an tsaro kenan, su raka su har zuwa local government. Cikin matakan da aka ɗauka, muna sake wata abin da ake refresher training na jami'an da muka yi amfani da su. Za mu yi na su P, wato nan presiding officer da su assistant presiding officer, za mu kuma wato na SPO, wato supervisors. Yau ma muna nan muna yi na collation officer ke duk muna nan muna yi. Kin ga wayannan saboda mu kara ma zaɓen kwarjini da kuma matsaloli da muka samu, duk wayannan mu dan duba mu ga cewa ba mu same su zaɓe mai zuwa insha Allah.
Wasu matsalolin da masu jefa kuri'a suka fuskanta a zaɓen da ya gabata ya sanya korafe-korafe, amma shugaban hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa a jihar Filato, Madam Kanen Pam Horo, ta ce jama'a ba su karaya ba, za su kuma fito don yin zaɓe.
Total number of voters a Plateau State mun san was over 2 million. So yanzu kayan da aka kawo na 2 million ɗin ne kuma ana so a raba shi a yadda a idon kowa yadda zai a tabbatar cewa ya isa.
Kenan kun gamsu da abin da hukumar zaɓe ta sa domin tabbatar da cewa an raba kayan nan ba tare da wani matsala ba?
Eh, kin san akwai political party agents a nan. Kowane carton ana buɗe, ana duba, ana ƙirga.
A wa'yansu mutane sun ce ba za ma su fito su yi zaɓen ba. Kun wayar ma jama'a kai domin a fito wannan karon a ci gaba da gudanar da zaɓen?
Mun yi press briefing, mun sake fita cikin jama'a, muna sensitization, muna gaya wa mutane su yi ƙoƙari su fito a zo a yi zaɓen nan da su. Abinda duk muke ta gaya musu kenan, kuma haka suna cewa sun gamsu.
Khalid Adam Muhammad da a baya gudanar da zaɓe ya ce suna roƙon hukumar zaɓen ta gyara kurakuran da ta tafka a zaɓen da ya gabata, inda ya tabbatar da cewa jama'a sun shirya don fitowa yin zaɓen.
A matsalolin da muka fuskanta, na farko su kansu jami'an zaɓen ma ba su zo da wuri ba, domin akwai mazaɓan da sun kai kusan 11 ma duk ba su fara zaɓe ba, wasu sun kai 12 ma ba su fara zaɓe ba. Kun ga wannan babban ƙalubale ne game da mutane, don wasu sun fito tun sassafe suna ta jira, suna ta jira, ba su karya ba. Sannan kuma akwai matsala wanda su kansu jami'an zaɓen idan suka zo ba su da kayayyakin aikin nasu bai ishe su ba. Na farko akwai abin da ake mannawa a kowane polling unit yanda za a rubuta result ko kuma number polling unit din. Za su zo da abin sai su ce ba a ba su masking tape ba. Akwai wanda ma sai amfani muka dinga yi, ana nemo kunu ana ba su domin a manna shi domin ya zama na kowa ya gane polling unit ɗinsa. Sannan kuma shi kan shi BVAS din akwai guraren da an samu matsaltsali sosai, a wasu ba su yi training ba, ba su iya ba, domin akwai polling unit din da agent din party, jam'iyyu ne, su ne suka karɓi BVAS din suka yi amfani da shi suka nuna wa su jami'an zaɓen aiki. To kaga wannan gaskiya a ce za a yi zaɓe kuma ba a yi training din mutane ba, wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne da muke so INEC ta duba wannan abin ta gyara tare da gwamnati gaba ɗaya.
Shugaban ƙungiyar gamayyan ƙungiyoyin farar hula da ke wanzar da zaman lafiya reshen jihar Plateau, Pakim Jacob Choji, ya ba da shawarwari ne kan wasu batutuwa da su masu sa ido suka lura da su don tabbatar da gaskiya da adalci da kaucewa tashin hankalin bayan zaɓe.
Duk wurin da za a kai, an tura masu zabe a kawo moton da zai ɗauke su ya kai. Election material, in fact result sheet, ba a kai wasu wurare da sauri ba. A hakan har aka jefa kuri'a, aka gama jefa kuri'a, ba a samu an idar da wannan din ba. A hakan muka discover cewa wasu polling units za a ga mutane da yawa, wasu polling unit kuma za a tarar cewa mutane tara ne kawai a polling unit din. Wannan ya kawo matsala sosai, domin a wasu polling units din a kowane da ba su iya jefa kuri'a ba. So a hakan in an iya an kai kaya da sauri, a ƙarfe 8:30 an fara jefa kuri'a, komai ya je daidai, mun sani cewa by 2 o'clock an riga an gama komai. In man ya wuce, zai wuce zuwa ƙarfe 4. In aka yi haka din, ƙirga kuri'a, tara su kuri'a din da ƙirga shi da komai da komai daga polling units zuwa wards da ko ina zai ɗan yi sauri, kuma za a gama da sauri.
Zaben gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki dai yana da muhimmanci sosai a wurin al'umma saboda kusancinsu da wakilansu da kai tsaye za su gabatar da bukatunsu don aiwatarwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa dai ta ce jihohi takwas ne da suka hada da Anambra, Bayelsa, Edo, Ekiti, Imo, Kogi, Ondo da Osun ba za a gudanar da zaɓen ba don wa'adin gwamnoninsu ba su cika ba, kuma zaɓuɓɓukan nasu za su gudana ne a lokuta daban-daban. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab. To a yayin da hukumar zaɓen Najeriya ke cewa kowane ɓangaren ta yaƙin tsatsaf, sufa hukumomin tsaron ƙasar sun shirya. Hassan Maina Kaina, gare ka.
Muna ƙara gaya wa jama'a cewa su fito su zaɓe hankalin su kwance, domin hukumar 'yan sanda ta shirya, ta kyakkyawan shiri.
Jami'in hulɗa da jama'a a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya kenan, CSP Al-Mustapha Sani, ke jaddadawa 'yan Najeriya cewar 'yan sandan sun shirya tsaf don tabbatar da tsaro yayin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da za a yi wannan Asabar ɗin idan Allah ya kai mu. Ko a baya bayan nan sai da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Major General Babagana Monguno, ya bayyana zaɓen na gwamnonin jihohi a matsayin wanda ke cike da sarƙaƙiya. Masu bin diddigin siyasa a Najeriya dai na fargabar samun barazanar tsaro yayin zaɓen gwamnonin jihohin a Najeriya, musamman a jihohi irin su Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Bauchi, Lagos, Gombe da ma wasu jihohin. Duba da yadda aka fara ya mutsa gashin baki tun gabanin wannan zaɓe. To shin akwai hujjar yin fargaba yayin zaɓen gwamnoni a waɗannan jihohi? Tambayar kenan da na yi wa masanin kimiyyar siyasa Dr. Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja.
Kwarai kuwa, akwai yiwuwar barkewar tashin hankali a waɗannan jihohi da ka zayyana, kuma babbar hujjar shine irin yanayin takara a waɗannan jihohi. Saboda duka waɗannan jihohi takarar ta yi zafi ƙwarai da gaske. A 'yan kwanakin nan abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa, musamman ma ta fuskar tsaro. Ana samun tashin hankali nan da can, kai hare-hare, hayaniya a tsakanin magoya baya da amfani da munanan kalamai a tsakanin 'yan takara, magoya bayan su da kuma makarabansu. Zan ba da misali a jihar Bauchi, alal misali, a 'yan kwanakin nan an yi ta samun taho mu gama tsakanin 'yan jam'iyyar PDP mai mulki a jihar da kuma 'yan jam'iyyar APC, har ma an rasa rayuka. Haka ma a jihar Kano an damƙe waɗansu gaggan 'yan siyasa, ɗaya daga cikinsu ma an gurfanar da shi gaban kotu. Kuma irin kalaman da suke fitowa a tsakanin magoya bayan manyan 'yan takara guda biyu a jihar, wato na jam'iyyar APC da kuma NNPP, abu ne mai razanarwa ƙwarai da gaske. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa a Zamfara, suna faruwa a Kebbi, suna faruwa a Kaduna. To saboda haka wannan tsoro da ake na barkewar rikici zahiri ne, zai iya faruwa, sai dai an ɗau kwararan matakai, wanda kuma ina ganin cewa hukumomin tsaro su ne ya kamata a ce sun ɗau kwararan tsaro, kwararan matakan ganin hakan bai faru ba. Amma bisa ga dukkan alamu rikici zai iya barkewa a waɗannan jihohi.
To kowane mataki jami'an tsaro ke ɗauka don tabbatar da tsaro yayin wannan zaɓe? CSP Al-Mustapha Sani jami'i ne a sashen hulɗa da jama'a a hedikwatar 'yan sandan Najeriya.
Hukumar 'yan sanda ta ɗauki kyakkyawan matakai na tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kuma kamar wayannan jihohin da ka faɗi, ka san da jihohi da ba za a yi zaɓen gwamna ba, kamar nan Abuja ba za a yi zaɓen gwamna ba, saboda haka an ƙara musu yawan 'yan sanda a jihohin nan da kuma manyan-manyan kwamishinonin 'yan sanda wanda za su je su tabbatar su lura da cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Bayan haka kuma Feta Janar na 'yan sanda ya yi ganawa ta musamman da duk kwamishinonin 'yan sanda ta inda suka bibiyi abin da ya faru a zaɓen farko da ake, wato zaɓen shugaban kasa da na majalisun tarayya, a inda suka binciki bayanan da aka yi kuma suka ƙara ƙaimi, suka dubi inda aka samu gibi domin a toshe wannan gibin. Daga bayan wannan mitin da aka yi zuwa yanzu an kama makamai wajen 182.
Ko da baya ga matakan na jami'an tsaro, a cewar Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa da ke sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero, ya ce adalci shine babban abin da zai tabbatar da zaman lafiya yayin da kuma bayan wannan zaɓe.
Kawai abin da ka'ida ta bayar e bayu, wannan shine zaman lafiyarsu. Amma duk wani yunkuri da za su na sumur zaɓen nan, to zai haifar da sakamakon da ba zai wa kowa kyau ba. To in mutane suka gamsu ba a yi maguɗi ba, to kowa ya ici za a samu zaman lafiya. Amma in aka sake aka nuna mutane alamun cewar an yi maguɗi, to kuma da abin da ake gudu din ba mamaki idan ya faru. Allah ya kiyaye.
Hukumar gangamin wayar da kan jama'a ta Najeriya da yawa Tonowa, wacce ke ta aikewa da sakonnin neman zaman lafiya gabanin ma wannan zaɓe, ta ce akwai abin da ake tsammani daga talakawan Najeriya, kamar yadda Darakta Janar na hukumar Dr. Garba Abari ke mun ƙarin bayani.
Abin da ake tsammanin su talakawa su yi, na farko su fito ranar zaɓe su kaɗa ƙuri'a. Na biyu, su zamana masu son zaman lafiya da lumana, domin idan ba a zo an gudanar da wannan zaɓen a cikin hali na zaman lafiya da lumana ba, to tashi hankali ne zai biyo baya, kuma a ƙarshe sai a fasa ƙuri'ar gaba ɗaya, wanda zai zo ba zai zama abin alkhairi wa ƙasa ba, al'umma da kuma kowa da kowa.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. To bayan tabbacin da hukumomi daban-daban suka bayar na kammala shirin zaɓe a matakin jihohi a Najeriya kamar da yadda aka ji. Bari kuma mu dubi wasu batutuwa na zaɓen. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗauki hankali a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata shine yadda wasu jam'iyyu suka sha kaye a jihohin da ake ganin za su yi tasiri. Ƙwararru da sauran masu tsokaci na alakanta hakan da dalilai daban-daban, ciki har da siyasar ɓangaranci a maimakon ta aƙida ko kishin ƙasa, da kuma rashin gamsuwa da halin da ake ciki game da tsaro da zamantakewa. Shin hakan na iya sake faruwa a zaɓukan na matakin jihohi da za a yi yau? Babangida Jibrin, gare ka.
Jihohin Lagos, Kano, Nasarawa da Plateau da kuma wasu jihohi musamman na yankin kudu maso gabashin Najeriya, dukkaninsu ƙananan jam'iyyu ne suka samu nasara a kansu. A jihar Lagos dai, kamar da aka sani, jam'iyyar Labour da ɗan takaranta Peter Obi ke jagoranta ne ta samu nasara akan manyan jam'iyyun ƙasar na APC da PDP. Haka kuma a jihar Kano, inda jam'iyyar NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso ita ce ta samu nasara akan jam'iyyar PDP da APC. Haka lamarin yake dai a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda ma nan jam'iyyar Labour ta samu nasara akan jam'iyyar APC da PDP. Sai kuma jihar Nasarawa, inda jam'iyyar APC ita ma ta sha kayi a hannun jam'iyyar Labour. Jama'a dai da dama na alakanta zaɓen shugaban kasa da aka gudanar makonni 3 da suka gabata da cewa yana da alaka da kabilanci da kuma addini, kamar da yadda kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila shi ma ya bayyana hakan a wata hira da 'yan jarida Abuja, yana mai cewa a fili yake 'ya'yan jam'iyyar Labour sun zaɓi ɗan takarar nasu ne bisa la'akari da addini da kuma yankin da ya fito, a inda su ma magoya bayan sauran jam'iyyun suka zaɓi nasu 'yan takarar bisa la'akari da addini da kuma yankunan da suka fito. Binciken da na gudanar da ya nuna cewa gwamnonin jam'iyyar APC guda tara ne suka samu nasarar lashe jihohin nasu.
Ga ɗan takararsu na shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, inda kuma gwamnonin jam'iyyar PDP guda bakwai ne suka samu nasarar lashe jihohin nasu ga ɗan takararsu Atiku Abubakar, inda kuma gwamnoni 20 suka gaza kai bantansu a jihohin nasu ga 'yan takararsu, walau dai na PDP ko APC ko kuma jam'iyyar APGA. A nan jihar Lagos dai, jam'iyyar APC na da gwamna Babajide Sanwo-Olu da ke neman zuwa wa'adi na biyu, a inda jam'iyyar PDP ke da Olajide Adeniran, sai kuma jam'iyyar Labour da ke da Mr. Gbadebo Rhodes-Vivour, inda kuma ake ganin fafatawa tamkar tsakanin ɗan takarar jam'iyyar Labour ne da kuma na jam'iyyar APC, bisa la'akari da sakamakon zaɓen da aka gudanar a baya na shugaban kasa, inda Peter Obi na jam'iyyar Labour ya samu ƙuri'u 582,454, inda kuma Ahmed Bola Tinubu na jam'iyyar APC da ya lashe zaɓen a ƙasa baki ɗaya ya samu ƙuri'u 572,606, da jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'u 75,750 kacal. A jihar Nasarawa ma dai ana hasashen cewa gwamna Abdullahi Sule na da yakinin lashe zaɓen, ganin yadda aka shawo kan rikicin da ke tsakaninsa da shugaban jam'iyyar ta APC kuma tsohon gwamnan jihar, Sanata Abdullahi Adamu. A jihar Rivers kuwa, a yanda jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen shugaban kasa a wannan karan, ana ganin jam'iyyar PDP da ke mulki a jihar da ke samun jagorancin gwamna Nyesom Wike ita ce za ta lashe zaɓen. Sai jihar Plateau, inda babban daraktan kamfe na jam'iyyar APC Simon Lalong ke fatan nan ma wanda zai gaje shi na jam'iyyar APC ne zai kafa gwamnati, sabanin nasarar da jam'iyyar Labour ta samu a jihar a zaɓen da ya gabata. Da ko menene ra'ayin wasu mazauna birnin Lagos game da wannan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohin na ranar Asabar?
Sunana Abubakar Sada Babangida. Ina tabbatar maka cewa ranar Monday za ka sha mamaki. Yarabawa sun zaɓi Labour Party a matsayin ba sa son Muslim Muslim ticket. Ba da bayan haka, yanzu kuma ɗan takarar gwamna da ke Lagos Krista ne, shi ma na PDP ɗin Krista ne, na Labour Party Krista ne. To ba su da zaɓi. Shi kan shi Sanwo-Olu Mountain of Fire yake zuwa church, kuma ka san cewa a yankin nan gaba ɗaya Kristocin Mountain of Fire ba za a nuna musu cewa an fi cewa ba. Saboda haka za su dare kamar yadda mu ma muka yi lokacin nan, wasu suka zaɓi Atiku, wa'an suka zaɓi Kwankwaso, an suka zaɓi Tinubu.
Alhamdulillah, sunana Aminu Dahir Mani. Eh, gaskiya wancan karin gaskiya matsalar da aka samu shine ainihin mafi yawancin su 'yan jam'iyyar na APC galibin su wasan su gaskiya sun yi kwanci ta ɓangaren kamfe, especially zan iya cewa kamar shi gwamnan na Lagos, saboda in ka hada da yadda ya fito yanzu yake kamfen din ya sha bamban da wancan karin, ganin cewa da suke da gwamnati, to sai suka ga kamar cewa ai ba makawa, tunda kuma dan takarar shugaban kasa nasu ne, to shine.
To ya fargaban da wasu ke yi na tashin hankali?
Ban tsammani, ina ganin ko da za a samu, sai dai a samu rikicin a wasu unguwanni da suke sabanin magoya bayan ita jam'iyyar ne na APC. To amma dai ina tunanin kamar yadda shi gwamnan Lagos din ya alkawari cewa zai ba da ingantaccen tsaro na ganin cewa kowa ya fito ya dangwala zabensa ba tare da tashin hankali ba, ina ganin insha Allahu za a yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali.
Yanzu dai a yanda 'yan Najeriya ke shirye-shiryen kada ƙuri'unsu na gwamnoni a ranar Asabar ɗin nan na 18 ga watan Maris, abin jira a gani shine ko wayannan jam'iyyu da suka samu nasara a zaɓukan shugaban ƙasa za su maimaita nasarorin da suka samu a irin wannan jihohi. Babangida Jibrin, Muryar Amurka,